To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, Allah sake haɗa mu a cikin darasinmu na mu koyi addininmu. Yau abin da za mu magana insha Allah shine matsayin ruku'i da sujjada a cikin sallah. Ruku'i da sujjada, ruku'i shine kama gwiwa a miƙe gadon baya. Za mu zo mu siffanta shi nan gaba insha Allah a lokacin da za mu kwatanta sallah a aikace. Ana so mutum ya miƙe gadon bayansa a ruku'i kuma ya nitsu, ya daɗe a cikin ruku'in. Ba a son mutum daga kama gwiwa ba a je ko ina ba ya saki ya taso. Abu Dawud ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan manzon Allah sai sama an yi ruku'i yana miƙar da gadon bayansa, yana daidaita gadon bayansa ya miƙe, saboda miƙewarsa har idan an zuba, inda za a zuba ruwa a cikin kurmin gadon bayansa da ruwan zai tsaya, saboda daidaituwa da yake a cikin ruku'i. Wannan a wani hadisi na Imam Ahmad wanda Abu Humaid, wato Imam Ahmad ya jiyo daga gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana miƙar da gadon bayansa a ruku'i, baya ɗaga kai, baya kuma sunkuyar da kai. Ma'anan daga kansa har zuwa gadon bayansa duk suna miƙewa. Wannan shine umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ga wani bawan Allah da ya ruku'i ba daidai ba. Yace sannan mutum ya yi ruku'i ya miƙar da gadon bayansa kuma gaɓɓansa wato su dai su koma baya, gadon gaɓɓan shi na gadon baya, domin shi ƙashin gadon baya za ka same shi a shishshirye yake, ɗaya kan ɗaya kan ɗaya, suna da yawa. Ga wanda ya duba tsarin halittar ɗan adam na skeleton zai ga yadda ƙashin gadon bayan ɗan adam yake, ɗaya ne akan ɗaya, kamar an shirya shi ne haka. Da ana son mutum ya miƙe a ruku'u ya daɗe, sannan idan ya taso nan ma ya sake daɗewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana sallah baya cika ruku'i, yana saurin tashi, baya daɗewa a sujjada, yana saurin tasowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, kun ga wannan mutumi, inda zai mutu irin wannan sallah yake yi, da zai tashi ba a cikin tutar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wato zai samu kansa a matsayin ya mutu ba a kan milla, a kan tsari na ibada irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. ‘Yan uwa masu girma, lallai mu kula da wannan. Kwamandojin Annabi sallallahu alaihi wasallama guda uku, Amr bin al-As da Khalid ibn Walid da Shurhabil bin Hasana, dukkan sun rawaito hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Abu Huraira ya fito da shi a cikin al-Imam Hakim ya fito da shi, Abu Huraira ma ya rawaito wannan hadisi cewa Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama, aswa'un nasi sariqa alladhi yasruqu fi salati. Wanda yafi kowa wato tsananin sata, wanda yafi kowa sata mai haɗari, bai kai ɓarawon da yake sace sallarsa ba. Saboda haka duk mutumin da yake sallah baya cika ruku'i, baya cika sujuda, wato ya fi kowane ɓarawo haɗari. Duk inda ka ji an taso ɓarawo, to bai kai haɗarin sata a cikin sallah ba. Mutumin da ya saci kaya, ya saci wani abu na jama'a, bai kai haɗarin wanda ya saci wani abu a cikin sallah ba. Kuma kai ne ɓarawon kanka da kanka, kai ne zaka sace wa kanka kaya. Shine ka ce la yatimmu ruku'uha wa sujudaha. Mutum yayi ruku'i bai cika ba, Ya sujuda nan ma cap cap ya tashi bai cika ba. Da haka ana son a daɗe a ruku'i. Ga siffar yadda ake daɗewa a ruku'i, azkarun ruku'. Akwai zikirori da ake yin su a cikin ruku'i. Ana so idan mutum ya ruku'i ya yi tasbihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, aƙalla sau uku. Wasu suna yi sau biyar, wasu bakwai, wasu tara. Zamanin magabata ana samun masu yin 21 ma kafin su taso. Aƙalla dai ana so mutum ya yi guda uku. Malamai sun kimanta sekonnin da mutum zai ɗauka a kan yin guda uku, to sun kai a ce gadon bayansa ya nutsu. Kuma guda uku ɗin ba wai ana harba su ɗaya kan ɗaya ba. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal, a'a, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. A wata riwaya, wannan riwaya ce ta Ibn Majah daga Huzaifatul Yamani. A wata riwaya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Saboda haka akwai wannan riwaya, amma sanadi na farko ya fi inganci. Da haka idan mutum ya tafi sujuda, nan ma yanda zai gane ya daɗe a sujuda, to shi ma zangonsa shine subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ko nan ma ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kamar da Ad-Daraqutni ya ruwaito. Saboda haka aƙalla guda uku ɗin nan ba cikin gaggawa ba, to ya nuna alaman gadon baya ya daidaita. Da haka abin da mutum ya ƙara a kai, to biha wa ni'mat. In ka samu dama kai sau biyar ko kai sau bakwai ko sau 20 ko fiye da haka ma, fa biha wa ni'mat. Saboda haka Uqbatu bin Amir al-Juhani ya ruwaito cewa an ɗauko wannan ne, Annabi sallallahu alaihi yake cewa inda Allah ce fasabbih bismi rabbikal azim, sai Annabi ce ku to ku sanya wannan a cikin ruku'inku. Yasa muke cewa subhan rabbil azim. Inda Allah kuma yake sabbih isma rabbikal a'la, Annabi sallallahu alaihi yake cewa ij'aluha fi sujudikum, nan kuma ku sanya a cikin sujuda. Wato muna aiwatar da abin da Allah ya ce kenan. A ruku'i mu ce subhana rabbiyal azim, a sujuda mu ce subhana rabbiyal a'la. Ƴan uwa masu girma, wannan shine abin da ya shafi darasinmu na yau akan ruku'i da sujada da zikirorinsu. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon dacewa da ingantaccen ibada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.